Al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo a cikin birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya suna kokawa da lalacewar hanyoyi. Wannan hanyoyi kuwa su ne daga titin Badaru zuwa garin wato Ungogo, wanda ta haɗe da Jaba. Babu shakka wannan tituna ne wanda suka lalace. Babbar hanya ce da ta fullo daga kwanar Jaba zuwa 'Yan Masara zuwa titin Gayawa. Mutane da dama na ta kokawa akan wannan hanya dangane taimakon da suke so ga gwamnati sabuwa.
Gayawa.
To ya titin yake?
Titin gaskiyar magana kusan muna iya cewa yanzu wannan titin babu shi. Saboda duba kai kanka in ka duba za ka ga guri ne wanda in damuna ta zo to gurin dai gaskiyar magana mukan haƙura ne shi wajen shiga da fice ɗinsa haka.
To wane kira kuke da gwamnati sabuwar gwamnati?
To muna kira da wannan gwamnati wata ke gwamnati adila da ta duba mu ta yi waiwaye a kanmu akan wannan titi, wanda titi ne babban titi wanda ya tafi har ya zuwa zai haɗu can zuwa Dawanau haka. To kaga Ungogo ce wannan, ƙaramar hukumar Ungogo ce.
Wannan ƙaramar hukumar Ungogo ce ko local government?
Muna kira ga ita wannan gwamnati wadda mun san Allah da za ta waiwaye mu akan halin da muka tsinci kanmu a wannan anguwa tamu. Muna kira ga mai girma gwamna da kuma ita gwamnatin baki ɗaya da su duba mu duba na idon basira akan wannan yanayi da wannan hali da muka tsinci kanmu a wannan ɗin. Wanda idan lokacin damina ya zo to masu ciki da masu rashin lafiya to sai dai mu san hanyoyin da za mu bi wajen ganin mun fita da su. In ma ruwan ya riga zo saboda wurin cika yake kamar yadda ka san kogi, to sai dai ya zama na a haƙura. Wata ma cikin ƙarshe in ba ta ba ƙarshe ya zama sanadiyar ranta.
Matsala.
Wannan ne titin Jaba.
To ya kuke gudanar da tafiyar da kura a wannan titi?
To gaskiya gashi nan dai muna gudanarwa da daɗi ba daɗi. Gaskiya wannan hanyar muna buƙatar a kawo mana agaji. Domin gaskiya ramukan da suke wannan hanyar kaɗai ma ka duba.
Daga ina zuwa ina wannan titi yake?
Daga nan yake kwanar Ɓaure zuwa 'Yan Masara.
Nan a wace unguwa kenan, wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Ungogo.
Nan kuma Gayawa kenan.
Nan kuma Gayawa. Gaskiya muna buƙatar agaji a wannan hanyar. Ya kamata a ce an kawo mana wani tallafi daga gwamnati, ko ba haka ba, saboda mu ma dai iyalanta ne, ko ba.
Ana shan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una in dai damuna ta kama a wannan hanya. Saboda hanyar gaba ɗaya ta lalace, muna kira da sabuwar gwamnati a taimaka a zo a dubi mutan ƙaramar hukumar Ungogo, garin Gayawa kenan. Titin Badaru daga yana son gyara, wanda ya taso daga wajen kwanar Jaba zuwa ya biyo 'Yan Masara zuwa Jaba.
shi ma yana son gyara ke.
Idan ka duba za ka ga nan gada ce, nan gaba na wajen sana'ata akwai rami, can gaba akwai rami. Mutane ba sa jin daɗin shigewa saboda yanayin damuna. Akwai mata marasa lafiya wanda in an ɗauko su a daidaita kafin a je gun da ake buƙata sun jigata.
To kuma shi ne ya taho sai da ya dangana da Jaba. Shi muke bi mu tafi har Ungogo, har Nijar ma ta wannan hanyar ake yankawa bi.
To me ya faru haka har yanzu ba a gyara ta ba kuma mutane suna?
Eh, gaskiya akwai dai gwamnatoci na baya da yawa da suka wuce, gwamnoni na baya, to gaskiya ba a samu nasarar yin wannan aikin yadda ya kamata ba.
To me kiran ku da wannan gwamnatin?
Eh, kiranmu da wannan sabuwar gwamnati, gaskiya muna roƙonta da ta taimaka ta zo ta yi mana wannan hanya, saboda wannan hanyar tana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke su ne ran Gayawa.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Karaɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.